Amfani da illolin shan lemukan roba ko na gwangwani ko na kwalba masu ƙara kuzari ko saka nishaɗi, misali lemon roba mai suna Fearless ko Coca-Cola da sauran kowane irin lemo wanda yake ɗauke da gas ko yana ƙara nishaɗi ko kuma yana ƙara kuzari ko ma wane iri ne. Wannan bayani yana zuwa muku daga bakin Dr. Abdulrashid Adamu Ɗanbaiwa, shugaban cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan abin da ya shige muku duhu kan kowace irin cuta ko matsala ta rayuwa, kuna iya tuntuɓar mu ta kan lambar waya kamar haka: 08060606050, ko kuma a ziyarci page ɗinmu www.maganiagonaryaro.com.ng. Zan kawo wannan bayani ne dangane da illoli akan lemukan kwalba, wato soft drinks ko na roba ko masu ƙara kuzari ko kuma wato ainihin wanda ake sha kawai don nishaɗi. Yau al'umma na kwankwadar kayan sha masu ƙara kuzari ga jiki ba tare da sanin matsalar da za su afka ko za su faɗa a nan gaba ba. Na farko dai, ba muna sukar irin waɗannan kayan ƙara kuzari ba ne ko lemukan ba ne don kawai mu kashe musu kasuwa ba, no. Ba kuma contract aka ba mu don mu ɓata musu suna ba. A'a, bayani ne muke yi na lafiya, a yi haƙuri, wannan dalilin ne ya sa har muke ambaton lemuka ɗin. Za mu ɗauki, wato bari ɗauki misali lemon Coca-Cola ko Fearless ko Fanta da sauransu. Bari buga misali tukunna da farko da Fearless da kuma Coca-Cola, don al'umma sun fi yawan amfani da su, duk da cewa ba wai su kaɗai ba ne lemuka ba, akwai da yawa, amma dukansu nake magana a kai. Sannan ku sani fa, kowane lemon kwalba ko na roba cutarwa ce, wallahi kowannensu. In fact ma, kun ga shuga da kuke ganin sa, shuga da kuke ganin sa, shuga da kuke ganin sa, babu abin da yake ƙara wa ɗan adam face cutarwa. Duk wanda ya ɗauki abu mai shuga ya kwankwada ya ji a jikinsa, tamkar ya ɗiɗɗika wa kansa guba ne, wacce za ta cutar da shi ko ta jefa shi a cikin wata cutar da za ta sa shi a cikin ƙaƙanikayi nan gaba. Wato kun ga lemon kwalban nan, da farko barin yi magana akan mazantaka na maza. Mazantaka, duk namiji mai shan lemon kwalba kullum kullum ba zai iya taɓuka aikin komai a ɓangaren jima'i ba. Dole ne ya zama malalaci, baya iya biya wa matarsa buƙata, ba zai iya jima'i sau uku a dare ɗaya ba. Wato sau uku yana nufin ya je wa matarsa ya yi jima'i har ya yi release, ya kuma ƙara komawa ya yi release, ya ƙara komawa sau uku, ba zai iya ba. Saboda me? Wannan lemuka da yake sha, dattinsu da zaƙinsu da toxin ɗin da ke jikinsu da wasu chemicals wanda jikin ɗan adam baya buƙatar su da yawa, sun yi tasiri a marasa ta hanyar daskarewa da sanyaya mazaƙuta da zakarin. Sannan ku sani, ina jaddadawa, kowane lemo fa yana iya haddasa haka, kuma ba iya maza ba, har mace. Zafin mara ko ciwon mara lokacin al'ada, rikicewan al'ada, duk wayannan lemukan suna haddasa, saboda toxin ne a jikinsu da kuma sukari. Kayan sha da ke ƙara kuzari, misali kamar da na ba da misali kamar Fearless, suna ɗauke da sinadaran ainihin wato ruwa like sugar, taurine, caffeine, flavoring, ginseng, adadi mai yawa wanda za mu iya kiran shi like extra. Shi yasa ba a bai wa ƙananan yara da 'yan matasa wanda irin shekaru 12, 18 haka.
Menene amfanin shi wannan lemon Fearless ko energy drinks? Yana saurin kakkaɓe gajiyar ƙwaƙwalwa da ƙara wasu sassan ƙwaƙwalwa, wato brain, aiki cikin hanzari, wanda a Turanci ake kiran shi da memory concentration ko kuma memory concentration and reaction time. Haka kuma Fearless yana ƙara kuzari a jiki, wato improves physical performance. Illar da ke iya samun waɗanda sun ka jima suna amfani da kayan sha da ke ƙara kuzari ko nishaɗi, wato energy drinks ko soft drinks ko gastric drinks: Na farko, cutar ciwon siga, type 2 diabetes. Na biyu, ƙarancin wadatattun ruwan jiki, dehydration kenan. Na uku, haddasa ciwon zuciya, heart failure. Na huɗu, hawan jini, that's high blood pressure. Na biyar, cutar rashin bacci, insomnia. Na shida, rashin natsuwa, restlessness. Na bakwai, lalata haƙora, tooth decay. Na takwas, masu yawan amfani da energy drinks sun fi saurin fadawa a cikin matsalar shaye-shaye, irin drugs abuse kenan. Allah ya tsare. Duk abin da za ya cutar da lafiyarka, duk kankantinsa, haramun ne, domin jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Ba don tsawon lokaci ba da na kawo mana ayoyi da hadisai da suka haramta amfani da abin da zai cutar da kai. Jama'a, in dai kana so ka rabu da cutar basir, kana so ka rabu da dattin mara, kana so ka rabu da toxin, to ka kiyaye lemukan roba da na kwalba da kowane irin lemo. In dai gastric lemo ne, ka rabu da shi. In kana so ka zama namiji wanda yake gamsar da matarsa, sai ka kaurace wayannan abubuwan. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba ulcer na damunka, basir na damunka, ka tafi kuma neman magani, kuma ka ci gaba da shan wayannan abubuwan, baka daina ba, baka ɗaga kafa ba, ka ce kuma za ka warke. Wallahi ƙarya ne. Ka ce ai na je asibiti na yi maganin ulcer ta ki warkewa, na je na karɓi magani a wannan cibiya na basir ya ki warkewa, na je na nemi maganin ƙarfin maza ya ki warkewa, kuma kullum baka da aiki sai amfani da wayannan lemukan. To a ƙarshe ma sai ka kamu da ciwon zuciya ko hawan jini ko diabetes. Duk wayannan abubuwan ba su da wani amfani a jikinka. Ruwa wannan da kake ganin sa, wallahi mai fama da cutar basir da zai yawaita amfani da ruwa da ganyayyaki irin su salad, alayyaho, vegetables, fruit, lemo orange da sauransu, ya kuma ɗauke shan wayannan lemukan, ya daina shan zaƙi, to da ba ma sai ya sha magani ba. In kuma zai sha magani ya ƙaurace wayannan, to cutar za ta warke da wurwuri. Wani lokaci kiyaye ƙa'idojin su ne maganin. Kar ku manta, wannan bayani yana zuwa muku daga cibiyar magani a gonar yaro Herbal Nigeria Limited, wanda ni Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa na assasa ta. Muna muku tallan shahararren kamfaninmu da kuma asibiti da muka samar na magungunan musulunci, wanda zai taimaka muku da ingantattun magunguna na musulunci da na gargajiya, kuma masu sauƙin kuɗi. Sannan mun tanadar muku kwamfutoci da mashina wanda za su taimaka muku wajen warkar da cuta ba sai kun sha magani ba, domin tabbataccen bincike ya tabbatar da cewa yawan shan magungunan gargajiya yana haddasa ciwon hanta, yana haddasa ciwon koda, yana haddasa matsaloli. Duk da cewa muna yin abubuwanmu according to kimiyya, muna saka zamani a ciki. Saboda haka wannan kamfani ko cibiya ta tanadar muku da duk wayannan abubuwa, ma kwamfutan da wata riƙewa za ka yi na wani lokaci ta ƙone cuta, akwai wanda za a sa a ciki matsalan infertility, matsalolin menstruation, yawan bari, ciwon baya, arthritis, rheumatism, osteoarthritis, hypertension, diabetes. Muna da ingantattun magunguna. In ya kama mu saka a kwamfuta muna da shi, kuma muna da kwamfuta wanda take scanning, take gani har hanji, ta gano cuta, kuma ta bayyana maganin da ya dace ko tsarin da ya dace na magani akan marar lafiya.
Ku tuntuɓe mu kan wannan lambar waya kamar haka domin neman ƙarin bayani akan dukkan matsalolinku, walau cuta, ciwo ko matsaloli na rayuwa. 08060606050. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.